Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, muna yi muku fatan alkhairi. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu mai taken abubuwan da za ka yi wa mace ta ƙara son ka, ta ji ba ta son kowa a duniya sai kai. Za mu karanto muku waɗannan abubuwan kai tsaye a cikin wannan bidiyon namu, amma muna neman alfarmar mai sauraro da idan wannan ne zuwanka na farko, ka taimaka ka yi mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su. Wannan ita ce tashar Giyawa TV, tashar da ke yin ƙoƙari a koda yaushe gurin ganin ta faɗakar da masu bibiyarta, ta ilmantar, tare da ba da nishaɗi da kuma taimakawa masu bibiyarta a koda yaushe, musamman a fannin soyayya. Wannan shi ne fatanmu a gare ku masu sauraronmu. Ku biyo mu kai tsaye a cikin bidiyon namu. A yau wannan shi ne babban abin da muka so za mu tattauna a kai. Mun faɗa muku taken bidiyon shi ne abubuwan da za ka yi wa mace ta ƙara son ka, ta ji ba ta son kowa a duniya sai kai. Yana da kyau idan kana soyayya, ka zamo soyayyarka tana da garkuwa a gurin wacce kake soyayya da ita, domin gujewa ɓacin rana, ma'ana kada wani ya kasance zai sace mata zuciya alhalin kai kana kurin cewa kai ne wanda take so. Amma idan ka kiyaye waɗannan abubuwan da za mu lissafa a yanzu, tabbas ina da yaƙinin cewa soyayyarka za ta samu garkuwa kuma za ta ɗore kuma za ta so ka sosai fiye da yadda kake tunani. Abu na farko da za ka fara yi shi ne ka zamo mai kula da ita. Ma'ana idan aka ce kulawa a soyayya, yana nufin ka zamo mai damuwa da al'amarinta, ka zamo mai kula da ita, mai ba ta lokacinka a kowane hali, musamman idan ma ita ce take da buƙata irin haka, ma'ana tana son ganinka. Kuma yana da kyau ka kasance mai ƙauracewa duk wani abu da ka san cewa zai ɓata mata rai, ka zamo mai yaƙi a kan wannan abin. Na biyu, ka kasance mai furta mata kalaman soyayya a koda yaushe, kalamai masu tausasa zuciyar masoya, kalaman da ka san cewa ba kowa ne zai iya faɗa wa masoyiyarsa ba. Idan kana yin haka, hakan zai nuna cewa ka zamo ɗaya tilo a cikin masu sonta, domin mace ba za ta kasance mutum ɗaya ne yake son ta ba. Amma idan ka kiyaye yin hakan, zai sa ka zamo kai ne zakaran gwajin dafi a gurinta. Abu na uku da za ka ƙara yi shi ne ka sa haƙuri da juriya a soyayya. Shi kalmar haƙuri kalma ce wacce take da daɗi, aikata ta ne yake da wahala. Amma ko da a zaman duniya idan ka ji an ce wane yana da haƙuri, to tabbas zai ci ribar zaman duniya. Ina nufin haƙuri a soyayya, ka zamo mai jure duk wani abu da ka san cewa zai iya jawo saɓani a tsakanin soyayyarka da masoyiyarka, ko da ita ce ta yi maka laifi, ka durƙusa a ƙas. Ma'ana ina nufin ka zamo kai ne za ka ba ta haƙuri kuma ka ce ta yi haƙuri. Ka tuna mata cewa kalmar haƙuri kalma ce mai girma kuma kalma ce wacce mafificin halitta Annabin Rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zaɓar wa al'ummarsa. Idan kuma ita ce ta yi maka laifin, ka haƙure a zuciyarka. Mai sauraro, idan kana yin waɗannan abubuwa, ina tabbatar ma da cewa za ka samu karɓuwa a soyayyarka kuma soyayyarka za ta samu garkuwa. Mun gode da kuka saurare mu. Muna neman alfarmarku da in wannan ne zuwanku na farko, ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun ire-iren waɗannan shirye-shiryen namu. Mun gode.